A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina yi ma Allah godiya, mai komi mai kowa. Sannan ina son amfani da wannan damar in miƙa cikakken godiya ta da mai girma gwamna Malam Dr. Dikko Umar Radda. Sannan ina son amfani da wannan damar in miƙa godiya ta cikakka ga mai girma Minista Ahmed Musa Ɗangiwa. Sannan ina so in amfani da wannan damar in miƙa cikakkar godiya ta ga allahirin mutanen ƙaramar hukumar Kankiya, ƙwansu da kwalkwatarsu, ƙwansu da kwalkwatarsu, maza da mata, yara da tsaffi, bisa ga wannan karamci da so da ƙauna da suka nuna mani har Allah ya kawo mu wannan lokaci da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi. Cikin hukuncin Allah suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu suka zaɓe ni. Bayan sun zaɓe ni, sun kuma turaro gidana da waya kan fatan alheri da addu'o'i da suke mana. Ya Allah, ya Allah Ubangiji, ya Allah, ya Allah Ubangiji ya saka masa kowa da alheri. Ina kuma so amfani da wani daman da ni da ɗaukacin kansilolina da cewar muna miƙa wannan kyakkyawar godiya ga ɗaukacin mutanen ƙaramar hukumar Kankiya. Tun daga Allah, lokacin da Allah ya sa aka haife ni a ƙaramar hukumar zuwa yau, ina ji ban taɓa yin wata 6 ba na cikin ƙaramar hukumar Kankiya ba. Duk ko inda na je. Saboda haka na san ciwon mu, na daɗe da sanin ciwon mu, na san abin da mutanen Kankiya suke buƙata, kuma insha Allahu, insha Allahu, ina yi ma Allah roƙo da Allah ya iya mani, ya bani basira da wannan abubuwa nake tunani, da Allah ya bani iko in sauke wannan nauyukan. Akwai abubuwa da yawa, musamman yanzu bisa wannan tafarki da gwamnanmu mai adalci ya ɗauko na maganar tsaron nan. Maganar tsaron nan ya zama wajibi. Kowaye kai, duk da yake shugabanci, idan babu zaman lafiya a garinka ko a ƙasarka ko a yankinka, to duk abin da yake so ka aiwatar ba zai aiwatu ba. Mutanen ƙaramar hukumar Kankiya mutane ne masu noma da kiwo. An san su da noma, an san su da kiwo. To duk inda aka ce wannan al'amari babu, mutum bai iya yin noma, bai iya yin kiwo, bai iya yin kasuwanci saboda matsalar tsaro, to kaga wani abu ne ba ƙaramin lamari ba. Ina roƙo Allah shi bani iko, ya ba gwamna Raɗɗa ikon sauke wannan nauyin da Allah ɗora mun da shi. Insha Allahu za mu bakin iyaka iyawanmu mu ga ya mun kawar da wannan maganar tsaro. Wannan kenan. Bayan haka, ni tunanina akwai issue na madatsar ruwa. Madatsar ruwa ni a tunanina suna da alfanu ga mutanen ƙaramar hukumar Kankiya. Saboda me? Saboda aƙalla kamar na gaya maka manoma ne, to za ka ga cewar in Allah ya sanya da wannan dama-damai da muke gare mu suna amfani. Akwai dam, babban dam na ƙaramar hukumar Kankiya wanda ke ci ma kowane wanda aka haifa a ƙaramar hukumar Kankiya tuwo a ƙwarya. Wannan dam ɗin, duk ran da Allah ya nufa ya ƙaddara muka same shi, to za ka ga mutane sun zanna lahiya, because za su yi noma na damina, za su yi noma na rani. Ba inda wani ɗa zai tashi ya bar ƙaramar hukumar Kankiya ya tafi wani gari domin ya bangan shi. Akwai dam a Kafin Soli, akwai dam a Sagawa, akwai dam a Rimaye, akwai dam wurare daban-daban wanda idan Allah ya ba da iko aka yi su, to za ka ga mutane sun zanna lahiya. Da yardar Allah da iyawatai za mu ga abubuwan da ya dace mu yi. Sannan akwai kasuwanci, kasuwanci ‘ya'yanmu, kasuwanci masu zaman banza. Ya kamata akwai santoci a garin Kankiya, akwai santoci ko ina wanda ya kamata a ce an buɗa. Ko kwanan nan cikin hukuncin Allah, minista ya buɗe mana ma'aikata ta koyo na sana'antu a garin Kankiya. To irin wa'annan, idan Allah ya taimake mu, matasanmu suna shiga, ana koya musu sana'o'i, Waɗanda za su zanna da kansu, ba su zuwa gidan kowa, za su zanna su riƙe kansu da kansu. To alhamdulillahi, in Allah Ubangiji ya taimake mu, wannan wurare suka samu, ana koya ma wannan matasan namu ayyuka waɗanda za su zanna da kansu, su ba ruwansu da kowa, su ma suna sana'o'insu. To za ga cikin hukuncin Allah, Allah ya taimake mu, dukan mun zanna lafiya. Ba ni da abin da nake so daga mutanen Kankiya sai addu'a. Addu'a. Ina so ka sani, tun lokacin da aka fara siyasa a garin Kankiya, ba wani ɗa da aka ɗauci irina. Ɗauci kuma ina so ka sani, daga lokacin da aka fara siyasa a Kankiya, babu lokaci, duk wanda ya tashi a ƙasar nan ya san Kankiya. Ɓangaren siyasa ya san Kankiya. Kankiya ne muka samu ɗan majalisa a AD. AD. Kankiya ne muka samu ɗan majalisa a ACN. Kankiya ne muka samu ɗan majalisa a PRP. Su kaga mutane ne wanda san ciwon kansu, suka san su san me suke so. Babu ruwansu da wani ya kaza, wani kaza. Duk lokacin da Allah ya suka lura cewa wannan na iya masa adalci, to za su koma kan shi za su yi. Sun san siyasa, sun san su zaɓi wannan siyasa su watan siyasar. To amma cikin hukuncin Allah, wannan karon mutanen garin Kankiya, tsakanin da su sai addu'a, sai fatan alheri. Kwansu da kwarkwata su, duk wanda ka sani mutum ne na garin Kankiya, birninmu da ƙauyukanmu, ba wanda bai min fatan alheri ba, ba wanda bai so in zama ba. Mun haɗa kanmu gaba ɗayanmu. To kaga wani al'amari ne wanda Allah kaɗai ya san abin da ke cikin shi. To kaga ina da aiki gabana sosai ba ƙarami ba. Na me? Na in wannan tunanin da suke mani, wancan tunanin da suke mani, na fatan da suke mani cewa zan iya yin daidai. To ina fatan Allah Ubangiji shi iya mana duk inda ban iyawa, in sauke wannan nauyin da mutanen Kankiya suka ɗora mani. Godiya mai tarin yawa. Na gode, Allah saka alheri. Allah bar zumunci. Daga ƙarshe ina so in ƙara miƙa cikakken godiyata ga masu ruwa da tsaki, wato stakeholders. Cikin hukuncin Allah kowa ya kama. Duk wani wanda kasancewa stakeholder ne ƙaramar hukumar Kankiya ya zo ya bani gudunmuwa ta kowane fanni domin in samu wannan nasara. Ina roƙon Allah shi saka musu da alheri. Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya bani ikon yin daidai gare su. Na gode, Allah saka alheri.